Wannan yaƙi da yake wakana tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran yana ci gaba da haifar da manyan sauye-sauye a siyasar duniya, musamman abin da ya shafi diflomasiyar ƙasa da ƙasa. Fannin tattalin arziki na duniya shi ma ya cika ruɗani kuma yana durƙushewa, musamman abin da ya shafi hada-hada da harkokin makamashin man fetur da iskar gas. A wannan lokaci ba wai fagen daga kaɗai wannan yaƙi ya tsaya ba, a'a, har ya kuma fara girgiza, ko kuma mu ce ya daɗe da fara girgiza manyan ƙasashe ma masu tasiri ta fuskar tattalin arziki, kamar ƙasashe a yankin Gabas ta Tsakiya irin su Saudiyya. Ya jefa siyasar kuma cikin gida ta Amurka cikin gardama da toka sakatsi da rashin fahimta tsakanin gwamnati da majalisar wakilai ta Amurka kan ci gaba da wannan yaƙi da ake yi. Sannan kuma a ɓangare ɗaya, ƙasar Iran ta ci gaba da dagiya da kare kanta da kuma jaddada matsayarta cewar wannan yaƙi ba zai zo ƙarshe ba har sai an ba ta tabbaci, ko ɗaya daga cikin buƙatunta shine cewar sai an ba ta tabbacin cewar ba za a ƙara kai mata hari ba, Amurka da Isra'ila ba za su ƙara kai mata hari ba. Saboda haka wannan ya ƙara fito da yanayin yadda ake ciki, kuma wannan ya nuna cewa wannan rikici ya wuce batun makamai kawai, ya koma batun ikon ƙasa, martabar ƙasa, tattalin arziki da tsarin doka da yake tafiyar da duniya. Idan muka dubi a ilimin siyasar ƙasa da ƙasa, masana irin su Hans Morgenthau sun yi nuni da cewa ƙasashe sukan tafiyar da manufofinsu ne bisa muradun ƙasa da kariyar tsaro. Amma a lokaci guda shi ko masani Kenneth Waltz ya nuna cewa tsarin duniya mai cike da rashin tabbas ne ke sa ƙasashe su yawaita tsoron juna. Saboda haka irin wannan yanayi da babu tabbas, ƙasashe kamar su Isra'ila da Amurka sukan iya kai wa kowace ƙasa hari idan suka ga ta saba da muradansu. Saboda haka wannan ya sa ƙasashe yanzu, wato alaƙar ƙasashe ta fara zama ta baya-baya, wato kowace ƙasa tana zargin kowace ƙasa, babu aminci sosai a diplomasiyar duniya. So da haka wannan shine abin da ake gani a yau. Iran na kallon hare-haren Amurka da Isra'ila a matsayin ta'addanci da take haƙƙin ikon ƙasarta, yayin da Amurka da Isra'ila su kuma ke ƙoƙarin nuna cewa suna kare muradansu ne na tsaro. Sai dai idan muka dubi tarihin irin wannan rikice-rikicen da suka gabata, kamar mamayar da Amurka ta yi wa Iraki cikin shekara ta 2003, za mu ga cewa yaƙin da ake gina hujjojinsa kan tsoro ko zato kan iya jefa duniya cikin dogon rikici mai tsada, kamar yadda yanzu Amurkan da Isra'ila wato suka afka ƙasar Iran da yaƙi bisa tsoron da suke yi cewar ƙasar Iran tana ta kusa mallakar makamai masu linzami na nukiliya, wato wanda kuma idan Iran ɗin ta mallaka, musamman Isra'ila tana ganin wanzuwarta a doron ƙasa abu ne mai wahala. Baya ga haka, ana iya fahimtar wannan rikici ta fuskar ra'ayin abin da ake kira geopolitics, wato siyasar ƙasa da ƙasa ko siyasar yanki, wadda take da alaƙa da tasirin guri, hanyoyi, albarkatun ƙasa da muhimman mashigai na wato ruwa da kuma hanyoyi na ƙasa. A nan ne ma za mu ga cewar mashigar ruwa ta Hormuz ta zama wato wata ita ma wato cibiyar rikici ta wannan yaƙi da yake tafiya, kuma tana ci gaba da juya akalar wannan yaƙi, musamman ta fannin wato tattalin arziki da ya shafi harkar makamashin wato man fetur da iskar gas, kamar yadda masana suka tabbatar cewar kaso 20 na man fetur ɗin duniya yana wucewa ta wannan mashiga kafin ya kai ga wato kasuwannin duniya. Saboda haka wannan mashigar ruwa ta Hormuz ita ma tana ɗaya daga cikin wato wasu ɓangarori na abin da ake kira da geopolitics, wato yaƙi na wato mahalli ko kuma yaƙi na ƙasa ko kuma na wani abu da ya shafi mashiga. Saboda haka za a iya duba cewar tun daga rikicin mai, wato man fetur na shekara ta 1973, wato oil embargo ko mu ce oil crisis, lokacin da Larabawa suka daina siyarwa da ƙasar Amurka da ƙasashen Turawa man fetur, duniya ta san cewa tun daga wannan lokaci aka samu cikas a hanyoyin safarar makamashi, kuma tattalin arzikin duniya yana iya shiga mawuyacin hali tun daga wannan.
Duniya tana da wannan ilimi, kuma tarihin yana nan a rubuce, an san an yi haka. Saboda haka rikicin Iran ba rikici ne na ƙasa ɗaya kaɗai ba, rikici ne da yake iya sake fasalin yanayin tattalin arziki da siyasar duniya gaba ɗaya. To amma a fashin baƙin namu yau, bayan wannan shimfiɗa da muka yi, za mu duba wato a wasu manyan labarai guda uku wanda za mu yi fashin baƙi a kansu. Labari na farko shine Saudi Arabia wato ta bayyana fargabar cewar farashin man fetur zai iya kaiwa dala 180 idan rikicin wato Iran da Amurka nan ya ci gaba, idan ya kai zuwa ga watan Afrilu, wato wata mai zuwa. So da haka idan gangar man fetur ta kai dala 180 a duniya, to gaskiyar magana tattalin arziki na duniya zai taɓu, al'umma za su ji a jikinsu, za a samu tsadar da hauhawar farashi na abubuwan masarufi na yau da kullum. Bayan wannan labari kuma na wato wannan rahoto da Saudiya ta fitar, akwai kuma bayani da yake da alaƙa da siyasar cikin gida ta ƙasar Amurka, inda wato gwamnatin Amurka ƙarƙashin shugaba Donald Trump ta buƙaci ƙarin kuɗi wato dala biliyan 200 domin wato a ƙara mata domin ci gaba da yaƙi da take da ƙasar Iran, inda kuma labari ya fito cewar 'yan majalisu na ƙasar Amurka na ɓangaren 'yan majalisun tarayya da kuma sanatoci na majalisar dattijai kenan sun wato yi tambayoyi tare da ƙalubalantar wannan buƙata ta shugaban ƙasa, kuma sun nemi ƙarin bayani na yadda aka tafiyar da kuɗaɗen da aka sa ne gwamnati kashewa tun shekarar da ta wuce da kuma zuwa wannan shekarar da ake ciki akan harkokin tsaro. Sai kuma labari na uku, inda aka ji cewar wato ƙasar Iran ta bayyana cewar wato yaƙi ba zai ƙare ba har sai an yi yarjejeniya a rubuce cewar ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka sun yi alkawarin ba za su ƙara kai wa ƙasar Iran hari ba, matuƙar ana son a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Saboda haka to bari mu fara fashin baƙin namu da labarinmu na farko, inda Saudi Arabia ta bayyana fargabar farashin man fetur zai iya kaiwa dala 180 idan wannan rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran ya ci gaba zuwa wata mai zuwa na Afrilu. So da haka sai mu duba mu ga wato a zahiri ana iya tunanin cewa duk lokacin da farashin mai ya tashi, ƙasashe masu arzikin mai kamar Saudi Arabia za su yi murna. Amma a aikace Saudi Arabia ba ta son farashin man fetur ya tashi cikin gaggawa ko ya yi tsanani fiye da kima. Don haka ne ma ta nuna wannan tsoro, kuma hakan ka iya jawo girgizar kasuwar duniya wanda kuma zai shafi 'yan ƙasarta. Saboda haka idan farashi ya kai matakin da masu saye ba za su iya jurewa ba, ƙasashe da masana'antu za su rage amfani da mai su koma wasu hanyoyi na makamashi, kuma hakan na iya rage buƙatar mai na dogon lokaci, wanda hakan zai iya taɓa kuɗin shiga da kuma tattalin arzikin ƙasa ita kan kanta. Don haka wannan shine abin da ma ya faru a wasu lokutai a baya a tarihi, kamar yadda kullum muke jaddada muku rikicin man fetur na shekara ta 1973, wato oil embargo, lokacin da ƙasar wato Saudiyan ta daina siyar da man fetur ga ƙasar Amurka da ƙasashen Turawa, kuma hakan ya janyo ƙarancin man fetur a duniya da kuma taɓuwar tattalin arzikin duniya. Saboda haka ƙasashen yamma sun fara ƙoƙarin rage dogaro da man fetur daga yankin Gabas ta Tsakiya ta dalilin wannan lokaci. To amma daga baya kuma sun dawo sun ci gaba da ta'allaka da man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya, kuma hakan yanzu shine yake neman taɓa tattalin arzikin duniya, musamman ƙasashen Turawa. Saboda haka duk wani tashin farashi mai tsanani na iya zama riba na ta ɗan lokaci ne ga ƙasashe masu arzikin man fetur kamar Saudi Arabia, amma kuma daga baya ko a hankali hankali zai zama asara a nan gaba ga ƙasashen kamar irin Saudi Arabia. Daga mahangar tattalin arziki, kamar yadda masana suke faɗa, Saudi Arabia tana son daidaito ne ba tashin hankali ba. Masana suna cewa abin da ƙasar Saudi Arabia ke so shine ƙarin kuɗaɗen shiga cikin natsuwa, ba farashin da zai jefa duniya cikin koma bayan tattalin arziki ba, kamar yadda ita ƙasar Saudi Arabia ta fitar da rahoton nata da kuma bayanin da ta bayar da hujjojin da ta dogara da su. Saboda haka idan duniya ta shiga durƙushewar tattalin arziki, buƙatar mai za ta ragu, kuma hakan zai cutar da ƙasashe Da dama masu arzikin man fetur ma da ake ganin kamar za su ci riba da wannan rigima, a hankali a hankali za su cutu, ciki har da ƙasar Saudi Arabia, ƙasa da take ɗaya daga cikin manyan ƙasashe masu samar da makamashin man fetur a duniya. To kuma sai mu duba menene manyan dalilan da suka sa wannan rikici ya sa farashin man fetur ya tashi cikin sauri. Kamar yadda muka sha faɗa a wato fashin baƙin da muka yi a ranaku na baya, za mu ga cewar babban dalili shine rikicin ya shafi wuraren da suka fi muhimmanci wajen samarwa da jigilar man fetur a duniya, musamman daga yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Iran ta kai hare-hare kan jiragen ruwan dakon man fetur, cibiyoyin makamashi a ƙasashen Gulf na Larabawa irin ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Kuwait da Qatar, da kuma hanyoyin jigilar man fetur da iskar gas ɗin, musamman a yankin Gulf ɗin. Haka kuma rufe ko takaita zirga-zirga a mashigar ruwa ta Hormuz ya sa kasuwannin duniya suka shiga firgici tare da shiga yanayi mara kyau, musamman muka dubi mashigar ruwa ta Hormuz, wadda take ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin jigilar man fetur a duniya. Kusan kaso 20 cikin 100, kamar yadda muka sha faɗa, na man duniya yana bi ta wannan mashiga ne kafin ya kai ga kasuwannin duniya da ƙasashe suke zuwa su sai man fetur. Saboda haka duk wata matsala a nan tana jefa duniya cikin tashin hankali, kuma wannan yana iya yin kama da wato matsaloli da aka sha gani, kamar yadda muka sha jaddada muku, na irin matsalolin man fetur da aka samu a shekarun baya a tarihi, irin su oil embargo ɗin da muka sha maimaita muku. Saboda haka tarihi ne ke ƙoƙarin maimaita kansa dai. Man fetur yana neman ya wahalar samu, kuma hakan na ƙoƙarin taɓa wato tattalin arzikin duniya. Don haka ne a ilimin tattalin arziki ma, kamar yadda masana suke faɗa a wannan fanni, kasuwa ba ta jira sai kaya sun ƙare ba, wato kasuwa ba ta jira sai kaya sun ƙare kafin farashi ya tashi. Tsoro kaɗai yana iya tada farashi. Idan 'yan kasuwa suka ji cewa hanyoyin samar da mai na cikin haɗari, nan take za su fara ɗaga farashi. Wannan shine dalilin da ya sa ma kafin a ga cikakken ƙarancin mai a zahiri, farashi ya riga tashi tun daga firgicin da aka samu na wato hare-haren da ake kaiwa manyan wato cibiyoyin man fetur a Gabas ta Tsakiya, da kuma yadda aka samu takaituwar jigilar man fetur ta mashigar ruwa ta Hormuz. To kuma sai mu ga wato idan farashin mai ya kai dala 180 kamar da ƙasar Saudi Arabia ta yi hasashe, ko sama da haka, me hakan ke nufi ga tattalin arzikin duniya? So da haka idan farashin mai ya kai irin wannan mataki, duniya za ta fuskanci hauhawar farashi mai tsanani. Man fetur shine jigon sufuri a duniya. Mafi yawancin kayan sufuri, abin da ya shafi mota, babura, jiragen sama, jiragen ruwa, sun dogara ne mafi yawanci da man fetur da iskar gas. Masana'antu da suke samar da kayan masarufi na bukatun al'umma ne da kullum sun dogara da iskar gas da man fetur. Harkokin noma da samar da wutar lantarki ma a ƙasashe da dama duk sun dogara ne ga man fetur da iskar gas. Saboda haka idan man fetur ya yi tsada da iskar gas, kuɗin sufuri zai tashi, farashin abinci zai tashi, kayan masarufi na sauran abubuwa baya ga kayan abinci su ma za su yi tsada, kuma rayuwar jama'a za ta yi shiga cikin wahala. Saboda haka a tarihi, kamar yadda muka sha faɗa, an ga irin wannan akan rikicin shekara ta 1973 na oil embargo da aka samu tsakanin rikicin ƙasashen Larabawa da ƙasar Amurka da ƙasashen Turawan Yamma, inda Larabawan suka zargi Amurka da Turawan Yamma suna goyon bayan Isra'ila. Saboda haka suka daina siyarwa da Amurka da Turawa, ƙasashen Turawan Yamma, man fetur, kuma hakan ya girgiza duniya matuƙa da gaske. Saboda haka masana tattalin arziki suna amfani da kalmar stagflation, wato hauhawar farashi tare da raguwar bunƙasar tattalin arziki, kuma wannan shine babban abin tsoro da duniya take tunkara. Idan man fetur ya yi tsada sosai, ba wai kawai kaya ne za su yi tsada ba ma, har ma ayyukan yi za su ragu, masana'antu su yi rauni, ƙasashe masu tasowa su fi kuma shan wahala fiye da manya wanda tattalin arzikinsu ya yi ƙarfi. Don haka sai kuma mu ƙara duba mu ga rahotannin Saudi Arabia sun ce Saudi Arabia na tsoron kada wato a ganta a matsayin mai cin riba daga yaƙin. Me yasa hakan ke da muhimmanci? Wato Saudi Arabia ta kalli abin ta wannan fuska cewar wasu ƙasashen su ne mata kallon Wato ita tana cin ribar wannan yaƙi kamar yadda ake kallon ƙasar Rasha tana cin ribar wannan yaƙi. To a rahoton da Saudi Arabia ta fitar, wato ta hukumar tattalin arziki ta ƙasar, ta yi bayani akan cewar wato ita ba ta murna da wannan yaƙi, kuma tana son a daina wannan yaƙi, kuma duk da irin ribar da take samu sakamakon yadda ake siyan man fetur ɗinta, to amma maganar gaskiya wato tana hango matsalar da za a iya shiga a nan gaba. Don haka a fagen siyasar ƙasa da ƙasa, hoto da martabar ƙasa suna da matuƙar muhimmanci. Saboda haka Saudiya ba ta son duniya ta ɗauke ta a matsayin ƙasar da ke jin daɗin bala'in wasu. Idan aka ga kamar rikicin Iran ya sa Saudiya na tara kuɗi daga tsadar mai, hakan na iya jawo mata zargi daga ƙasashen yankin da sauran ƙasashen duniya. Bugu da ƙari, Saudi Arabia tana son ta fito a matsayin ƙasar da ke neman daidaito da kwanciyar hankali, musamman a wannan zamani da take ƙoƙarin jawo zuba jari na duniya a shirinta na wato ƙarfafa tattalin arzikinta na Vision 2030. Idan aka danganta da ribar yaƙi, hakan na iya bata wannan wato yanayi da ake gani. Saboda haka a tarihi ma ƙasashe da ake gani suna cin moriyar rikicin yaƙi a duniya kuma kan sha suka a fagen diflomasiya. Don haka Saudi Arabia tana ƙoƙarin kiyaye kanta daga wannan zargi, tana nuna cewa tana tsoron rikicin ne saboda tasirin ga tattalin arzikin duniya, ba wai saboda kawai tana neman kuɗi ba. Sannan sai mu duba mu ga ta yaya wannan hare-haren da Iran ta kai kan wuraren makamashi da jiragen ruwa a yankin Gabas ta Tsakiya suke ci gaba da sauya lissafin rikicin yaƙin. Sai mu ga cewar hare-haren Iran sun nuna cewa rikicin ya riga ya wuce kai hari cikin iyakokin Iran ko Isra'ila kaɗai. Lokacin da aka kai hari kan cibiyoyin man fetur da iskar gas a Qatar ko Saudi Arabia, ko kuma kan jiragen ruwa a yankin tekun Gulf, saƙon da ake aikawa shine cewa duk wani yaƙi da Iran ba zai tsaya a ƙasa ɗaya ba, zai iya girgiza tattalin arzikin duniya baki ɗaya, kamar yadda ƙasar Iran ɗin ta sha yin kurari tun farko-farkon yaƙin. So da haka wannan dabarar tana da alaƙa da abin da ake kira da wato a ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa wato deterrence, wato nuna cewa idan aka cutar da kai, kai ma za ka iya haifar da babbar tsada ga abokan gaba da duniya gaba ɗaya, wanda hakan zai matsa lamba wajen wato kawo ma ɗauki ko kuma a dakatar da matsin lambar da ake ma. Saboda haka Iran tana ƙoƙarin nuna cewa ba za ta zauna ta karɓi hari ba ba tare da ta mai da martani ta hanyar da za ta sa kowa ya ji raɗaɗin rikicin ba. Saboda haka idan muka duba tarihi, ƙasashe masu rauni idan aka kwatanta da manyan ƙasashe sukan yi amfani da dabarun da za su ƙara tsadar yaƙi ga abokan gaba. Wannan ya yi kama da yadda aka riƙa kai hari kan jiragen ruwa a lokacin yaƙin Iran da Iraki cikin shekarun 1980, lokacin da abin da aka kira da yaƙin tanka ya tayar da hankalin duniya a wannan lokaci. Sai mu ga kuma wasu masana sun ce farashin mai ɗin zai iya kaiwa har ma dala 200 a ganga. To shi kuma shin hakan wani hasashe ne kuma yana da tushe? To idan muka duba za mu ga akwai tushe kamar yadda su masanan suka faɗa. Idan rikicin ya daɗe kuma ba a warware matsalar, wato musamman abin da ya shafi mashigar ruwa ta Hormuz ba, kasuwannin makamashin man fetur da iskar gas suna amsa ne ga haɗari da tsoro. Kuma idan jiragen ruwa ba su iya wucewa cikin aminci ba kuma ko kuma cibiyoyin makamashi suna ci gaba da fuskantar hari, to farashin mai zai iya kaiwa matakan da ba a taɓa gani ba ma. Sai dai a lokaci guda ya kamata a yi hattara wajen ɗaukar irin waɗannan hasashe a matsayin abin da dole sai ya faru. Sau da yawa masana sukan yi irin wannan hasashe kuma kasuwa na ɗaga farashi bisa tsammani, amma idan rikici ya lafa ko aka samu wata hanya ta daban, sai kaga farashi ya ragu ya yi ƙas. Don haka hasashen dala 200 yana nuna girman haɗarin ne da yadda masana suke hasashe, ba lallai ya zama tabbataccen abin da zai faru ba. So da haka sai mu ga wato kuma a taƙaice wanne darasi ne na tarihi wannan al'amari ke koyarwa? Idan muka waiwayi tarihi, wane darasi ne wato rikice-rikicen nan da suka shafi musamman makamashi na man fetur da iskar gas suke koyarwa ga al'umma a yanzu?
So da haka idan muka duba za mu ga tarihi ya nuna mana cewa rikice-rikicen makamashi na man fetur da iskar gas suna iya sauya tsarin siyasa da tattalin arzikin duniya. Rikicin man fetur na shekara ta 1973, kamar yadda masana a kodayaushe a fashin baki suke nanatawa tare da faɗarsa, ya sa Amurka da Turai suka sake tunanin tsaronsu na makamashi. Haka kuma juyin juya halin ƙasar Iran na musulunci na shekara ta 1979, wato Iranian Revolution, shi ma ya sake girgiza kasuwar duniya ta man fetur da iskar gas. Haka kuma yaƙin Gulf na shekara ta 1990 zuwa shekara ta 1991 shi ma ya nuna yadda mamaya ko rikici a yankin Gabas ta Tsakiya zai iya jawo sa hannun manyan ƙasashe kuma ya rikita harkokin tattalin arziki ta fuskar makamashi da iskar gas, wato na man fetur. So da haka darasin farko shine cewa duniya har yanzu tana dogaro sosai da wasu kaɗan daga cikin muhimman hanyoyin jigilar makamashi, kamar yadda duniya ta dogara da wato kaso 20 na man fetur na jigilarsa ga mashigar ruwa ta Hormuz. Duk da ci gaban fasaha da makamashi mai sabuntawa, har yanzu mashigai na shige da ficen dakon man fetur da iskar gas ba su wadata ba. An wato in aka dubi ƙasashen Gulf na Larabawa, kacokan kusan sun dogara da mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ya kamata duniya ta ɗau darasi tun a shekarun baya, ba ma zuwa yanzu ba, a samo wata hanya mafita wadda za a dinga shige da ficen man fetur, ba wai kaɗai a dogara da mashigar ruwa ta Hormuz ba. Darasi na biyu kuma shine cewa yaƙe-yaƙe a yankin Gabas ta Tsakiya ba su tsaya a yankin ba, wato suna shiga rayuwar talakawa ƙasashe masu nisa daban-daban a duniya ta hanyar farashin man fetur, abubuwan masarufi na kayan abinci da hauhawar farashi na sauran abubuwa. So da haka wannan shine abin da ya sa rikicin Iran ya zama batun duniya baki ɗaya kuma yake ci gaba da shafar duniya. Dama kuma masu fashin baki wato sun yi hasashen haka cewar wannan rikici zai shafi duniya idan ba a yi taka tsantsan ba. To kuma sai gashi maganar gaskiya wannan rikici yana wato nema ya shafi duniya, kowace ƙasa ta ɗanɗana wato kuɗar ta dangane da wannan yaƙi, ba wai iya tsakanin ƙasar Iran ko Amurka ko Isra'ila ne kaɗai suke ɗanɗanawa ba. Saboda haka wannan shine a taƙaice wato fashin baƙin da za mu yi muku a dangane da alaƙar wato wannan yaƙi da abin da ya shafi tattalin arziki, musamman abin da ya shafi wato a wannan rahoto kamar da muka faɗa muku ya fita a yau, yadda ƙasar Saudi Arabia ta yi hasashe mara kyau cewar wato idan wannan yaƙi ya kai watan Afrilu, wato wata mai zuwa, to man fetur na iya kaiwa da iskar gas na iya kaiwa, wato kamar man fetur ma a taƙaice zai iya kaiwa dala 180 zuwa dala 200, wanda hakan kuma babban tashin hankali ne ga al'ummar duniya. So da haka wannan rikici dai gaskiyar magana muna fatan za a shawo kansa, kuma waɗannan ƙasashe za su kai zuciya nesa, musamman ƙasar Amurka daga ƙasar Isra'ila, su ji tsoron wato Allah, su tausaya, su wato dakata da abin da suke yi da ake kira da aggression, su koma a nemi sulhu na zaman lafiya mai ɗorewa domin duniya ta samu sauƙi na wannan yaƙi.